Barkanmu da sake kasancewa da kai ta cikin Baya Ɓata na wannan rana, wato Lahadi 29 ga watan Almuharram 1446 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Agustan 2024 miladiya. Shirin ya fara zuwa muku ne kamar yadda muka saba kan mita 97.5 da ma masu kallon mu a shafukan mu na Facebook, shafin Ibrahim Disina, da ma shafin Albarka Radio, wanda za ku iya bibiya ko da shirye-shiryen mu na baya sun wuce muku. Kalli shiri, shiri ne mai zango uku kamar yadda aka saba. A zangon farko muna komawa ne ga malam don yi mana tsokaci. Zango na biyu na shirin akwai tambayoyinku da mun riga mun wallafa su a waɗannan shafuka da na ishara a farko, kuma za mu ɗebo su ɗaya bayan ɗaya mu karanto malam ya kuma ba ku amsoshinku da yardar Allah. Sai zango na uku na ƙarshe shine zangon da za mu buɗe muku layi ku kira wayoyinku kai tsaye ku yi tambayoyinku wa Malam. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lale marhaban da kasancewa ta cikin shirin. Kuma kai tsaye bari mu je ga malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Akramakallah, wancan makon an samu matsala baka zo ba, akwai aika na musamman daga ɗaya daga cikin dattijai a cikin garin nan masu sauraro, wato Malam Isa Muhammad Yalwa, mahaifi ga abokin Dr. Professor Mansur Isa Yalwa. Duk da yake mako guda kamar na manta saƙon abin da dai yake faɗa, kamar abin ku ne na Fulani da ya ce ko kun ba da kai bori ya hau, sai kuma ya ta addu'o'in fatan alkhairi, ya ce a isar ma da wannan saƙo. Na ce in fara da shi kafin mu je ga saƙon da ake da shi wa masu sauraro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari in fara da karɓan wannan saƙo mai girma daga bakin mahaifinmu kuma mahaifi ga abokinmu Professor Mansur Isa Yelwa. Wannan baba namu ya wato yana riƙon mu kamar jikaninsa. Ba wai ni kaɗai ba, hatta shi Professor, idan ka ga suna mu'amala da shi kai ka ɗauka cewa kaka ne da jika. To irin waɗannan wannan riƙo haka yake mana. To kuma da ya ce ni Babarbare ne, mutumin gabashin ƙasa ne, su kuma Fulani ne mutanen daji, sai ya zamto cewa akwai wasa tsakanina da baba na musamman. Saboda haka muna miƙa babbar gaisuwar mu da jinjinan mu wa baba. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya kuma ya sa a gama da duniya lafiya. Malam Muhammad Sani, na san yau tsokaci na a fili yake, kuma hatta masu sauraro ma dole sun san menene taken. Taken ko bai wuce makomar zanga-zanga ba. A satuka biyu da suka gabata, na tsammanin na ɗauki tsawon lokaci ina faɗin fahimtata da kuma abin da na fahimta daga maganganun malaman musulunci na yau akan matsayin irin waɗannan zanga-zangogi da ake yi a duniya. Mutane suna yawan tuhumar cewa ina aya ko hadisi, aya Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka fito ƙarara suka haramta wannan abu. Muka faɗa musu cewa ko ba haka, mun san a musulunci akwai wasu ƙa'idoji da aka bamu da kuma wasu ma'aunai wanda su ake auna kowane abu ya zo sabo don a iya gane cewa wannan abun daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Idan ka ɗauki malaman Najeriya da bambancin aƙidunsu, kusan duka sun tafi akan wannan abun fa ba a tsammanin zai haifar da ɗa mai idanu. Na san duniyar social media cike take da sukan malamai da aibata su da tuhumar su da cewa sun karɓi kuɗaɗen hukumomi ko kuma sun zamto karan farautar hukumomi, yasa suke waɗancan maganganu don su faranta wa iyayen gidansu rai. Suna tuhumar su da cewa sun ƙi zamtowa tare da sauran talakawa da mutanen gari. Wanda kuma shi idan aka ce kai mai karantarwa ne ko kai mai wa'azi ne, akwai mahangarka da kake ɗaukan matsaya, ba wai mai mutane suke so Ko menene ba sa so kamar waɗanda suke dillalan dimokuraɗiyya ba. Su ne waɗanda tun da dama hukunci ne na jama'a, kai naka hukuncinka na Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ma'auninka shine ka hango irin wannan abun meye hukuncinsa a shari'ar musulunci. Kuma da shi malamai suka yi ta abunan aunowa, suka yi ta faɗin hukunce-hukuncen nan. Yanzu ka kalli kusan kafatanin malaman Najeriya da bambancin aƙidunsu in ban da 'yan kaɗan, tunda dama shi wannan saɓanin fahimta wani abu ne wanda yake akwai shi. Duk ka tuhumce su da irin yadda yara ƙanana a social media suke tuhumar su, akwai nau'i na taho mu gama da kuma taho da ka, kamar ma ka yi ɗurare da darajar al'ummarka. Domin idan aka rusa maka duk waɗannan sai kuma ka zamto wa ka riƙa. Balle kuma babban abin da ya sa malamai suka ɗauki matsaya irin wannan, saboda Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi mana kira da mu ringa duban na gaba don mu san zurfin ruwa. Shine zaka ga sau da yawa idan Alƙur'ani ya kawo labarin wasu suka ji ya ce inna fi zalika la ayatin li ulil nuha. Wannan akwai abun lura, akwai ɗaukan darasi, akwai ɗaukan izina, amma ga masu hankali, ga masu fahimta. Idan Allah ya koro wata ƙissa ko wani hukunci sai ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Hakan Allah yake muku bayanin ayoyi dalla-dalla dan ku sa hankalinku ku yi tunani. Wato yanda musulunci ya ba mu hankali da tunani muhimmanci na cewa a ringa wato auna baya da yanzu da gaba wajen ɗaukar matsaya. Wannan ya saka malamai suka ce kaga dukkan malamai musamman irin waɗanda irin wannan zanga-zangan ta faru a ƙasansu sun ɗauki matsaya cewa wannan bai kama da matsayar shari'ar musulunci ba. Ba wai ɗaga katin ne haramun ba, ba wai neman ‘yancin ne haramun ba, amma consequence abin da ke komawa. Yanzu mafiya yawan abubuwan da ƙasashen da ake yaƙi ya fara ne daga zanga-zanga. Sudan haka ne, Syria haka ne, Libya ma daga haka ne. Abubuwa da duka ɗan kaɗan shine yake rikita a al'umma gaba ɗaya. Wannan shi ya saka tun da musulunci an gina shi ne akan jalbul abin addinin mabniyun alal masalihi fi dar'iha wal jalbi lil wa addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi fa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al a'la min masalihi. Ma'ana menene za a amfana, menene za a samu, wani abu zai iya faruwa na ɓarna a sakamakon wannan abu. Wannan ya saka wasu daga cikin masana suka yi ta rubuce-rubuce cewa tun gabanin a samu 'yancin kai a Najeriya an samu zanga-zanga da aka yi a gurare daban-daban, musamman ma a garin Kano. An ɗauka aka ɗauke shi a matsayin abin izina, aka ce bata taɓa ƙarewa a matsayin zanga-zangar lumana ba. To yanzu a dama kenan da ya ce akwai hankali, akwai mutunci, jama'ar ba su da yawa, babu yanda babu abubuwan da suke yaɗa labaran ƙarya da wurwuri, babu abu mai abubuwa da aka iya ba a wanye lafiya ba. Ina ga irin zamanin yanzu da komai ka gani a matsayin labari ba dole ya zamto maka gaskiya ba. Wannan ya saka aka yi ta a ɗauka matsaya cewa jama'a a hirɗinku, jama'a kulɗinku, saboda kuma waɗanda suke dillalan wannan abun comrades ko kuma kwamaratoci suke ta zigawa ce a yi. Mu a mahangar ta musulunci duk wanda ya ziga aka yi wani abu, to duk abin da ya ji ya dawo yana da nauyin da zai ɗauka. Akwai wani nauyi a kansa, Allah zai kama shi kamar da hannunsa aka yi wani abu. Kaga duk wanda ya zuga aka kashe rayukan mutane, wanda ya zuga aka yi kaza, wanda ya zuga aka yi kaza, wannan fa shine matsayar malamai. Sannan kuma mazancin cewa an ba da kuɗi wa malamai, wannan Malam Muhammad Sani, a karan farko zan gaya maka, kuma zan gaya wa masu sauraro. Shi kuma zan faɗa ne saboda bayanin gaskiya da kuma fita haƙƙi da kuma liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Duk tarurrukan nan da ake faɗa an yi da malamai a Najeriya, Malaman Sani, a gabana aka yi, da ni aka yi, kuma ina gurin, na kuma a san me aka tattauna, na san kuma an ba da kuɗi ko ba a ba da kuɗi ba, ko kuma me ya faru. Wannan zan yi bayanin nan saboda na fita hakkin mutane, don wanda zai shirya ya shirya a bisa dalili, wanda zai ɓata ya ɓata bisa dalili.
Lalle kamar kimanin wata guda da suka wuce an yi taro a Abuja, kuma an gayyaci malamai sama da mutum 150 suka halarci wannan taron. Ban taɓa ganin taron da ya haɗa malamai kamar wannan taron ba. Hatta malaman da ba su cika zuwa tarurruka irin wannan ba, a wannan karan sun je. Duk wani wanda zaka iya tunawa cikin manyan malamai a Najeriya, daga kowane ɓangare yake, ɓangaren Salaf ne, ɓangaren Izala ne, Kaduna ne, Jos ne, ɓangaren ɗariƙa ne, Ƙadiriya ne, 'yan ba ruwanmu ne, masu duka, kowa ya halatta. Don gingima gingima malamai, wasu ma shugabannin ƙungiyoyin na ƙololuwa suka halarci wannan taron. Kuma wanda suka jagoranci wannan taron su ne Supreme Council for Sharia, su ne wato kamar tawaga ko majalisar ƙoli ta kare shari'ar musulunci, wato ƙungiya ne da kowa ya san su, 'yan gwagwarmaya. Su suka ce mu je mu tunkari gwamnati kan wasu manya-manyan abubuwan da muna gani suna da barazana wa lamarin musulunci a Najeriya. Na farko maganar LGBTQ, maganar auren jinsi, Samoa Agreement. Na biyu da aje a tattauna akan maganar tsadar abinci, cewa jama'a suna cikin kunci. Na uku shine aje a tunkari gwamnati akan maganar insecurity na abin fa yayi yawa, duk abin da ake cewa jama'a su fita su nemi na kansu, su je gona, baya yiwuwa saboda insecurity. Sun ba mu kunnuwansu domin sun gayyato duk waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan guri. Malam Muhammad Sani, wallahi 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 yana daga cikin abin da ya faranta min rai a rayuwata a Najeriya, na ji akwai hope a Najeriya wannan zaman. Don na ga yadda malamanmu suka dage suka yi suke magana, maganganun da wato ko akan mambari ko a gurin wa'azi ko in malami ya caji ko microphone ya yi zaƙi, ba sa faɗa irin wannan maganganun, amma gaba da gaba sun faɗa. Ni ba daga cikin waɗanda suka ce komai saboda ga maza a gabana, akwai malamai na, akwai manyan waɗanda suke inda suna nan sai dai in zama ɗan rakiya. Na ji kuma na saurara. Abin da zan faɗa wasu na adalci kenan. Na san ɗaya daga cikin malaman da suka je wannan guri, su suka fito suka fara faɗan wannan magana ta ƙarya, wanda ya bar wannan gurin ya ƙi za a zauna da shi saboda wani abin da ya yi na ba daidai ba aka masa gyara. Ya kawai da ya fito sai ya faccaka ya kuma tuhumci mutane. Wannan abin a kwana a tashi malam, wata rana zaka ji ya fito, amma hakki ne in faɗa maka ko da masu sauraro na don kada su ci gaba da shiga hakkin malamai akan wannan a wannan gaban. Shikenan. Dama kuma akwai abokanan hamayyar malamai, musamman waɗanda suke kiran kansu comrades, wanda suna jin cewa su ne 'yan gwagwarmaya na ƙarya. Al'umma ba su amince da su ba, su yarda da su ba, saboda sai dai kawai a baki ne suke da alaƙa da al'umma, amma babu wani abin da suke yi wa al'umma na hidima, wanda yau ɗin nan idan al'umma ba su da abinci, idan suna da matsaloli, galibi sun fi tunkaran limamansu, malamansu, matsu su da suke musallolin wa gawawakinsu, suke ba su fatawoyi. Kai ko wannan kawai sai dai ka fito gidan rediyo, in ma an yi sa'a ka yi me ka yi zage-zage. Saboda haka irin wannan muna kira wata rana ku ringa haɗa mu da irin waɗannan kwamartoci, gafarta malam, ku sa rana a yi baje ban ƙwarya akan irin waɗannan zantuka da suke yi, waɗanda suke ba su da gaskiya a ciki. Wato duniyar ma ba su sani ba, balle me balle lahirar. Malam Muhammad Sani, na faɗi haka ne saboda wani abun akwai ciwo an ni da iri na aka shiga hakkina, ba zan damu ba. Balma in ba dan na faɗi haka ba, da yawa daga cikin mutane ba san cewa ni na halarci wannan zaman da taron ba. Amma ina ganin mutane masu daraja, malamai waɗanda su ne makomar al'umma, su ne wanda jama'a suke so suke saurara, amma ana so a zubar musu da mutunci su, a wulaƙanta su, a raba ka da me da mai wanda kake sauraro, a kashe maka gwiwa, a yanke maka tabbacin da kake da shi a kai. Ƙarshe ba kai kanka za ka yi. Malama Masani, wato zancen da yawa, kuma ma banda wani abin shirme, sai ka ga an ƙirƙiri wasu da aka rasa dalili na cewa an karɓi kuɗin, sai aka ƙirƙiro wani account na ƙarya, wai Tinubu ne yake da Opay, kuma ya rubuta cewa ya tura ma malam kaza 16 miliyan, 16 miliyan, naira miliyan 16. Ina faɗa maka na halarci zaman, wallahi wasu daga cikin malaman wallahi ba su da kuɗin da su dawo daga can. Wallahi ni na biya ma wasu kuɗin mota.
Wanda ya samu miliyan 16.
Ha, malam Sani, sau na san me ya faru. Na faɗa haka ne don in faɗa maka girman ƙaryar. Ni in wasu wallahi ba ko kobo da aka bayar.
Wallahi maganar zanga-zanga ma ba a yi ba, amma to ba su ma kawo maganar ba, ba a tattauna ta ba kwata-kwata. Amma kaga yadda al'umma ta juya. To amma duk wannan mu ba zai saka mu fushi da al'umma mu ba. Hakan nan za a ta gwagwarmaya, su yakoce mu can gurin, su taɓa mu can gurin, su soke mu nan gurin, yadda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gwagwarmayan, haka za mu ci gaba da yi. Don nan duk nagartar mu, duk imanin mu, duk ƙoƙarin mu, ba mu kai me ba, ba mu kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, aka ce masa mahaukaci ne, a ce masa maƙaryaci ne, a ce masa boka ne shi, a ce masa mawaƙi ne, har Allah sai ya ce kai haƙuri. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah. Cewa walaqad kuzzibat rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata wasu manzanni da suka zo gabaninka, fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri kan ƙaryatawa da aka yi musu kan abin da suke kira kuma na gaskiya. Wa udhu, aka cutar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa sai da ya kai aka ɗauki dattin wato mahaifa na dabba aka zuba wa manzon Allah yana sallah. Wa udhu hatta atahum nasruna, haka aka yi ta haƙuri har sai gaskiya ta bayyana. Amma na san a zuwa yau kwana 2 ko 3 kaɗai ta bayyana wa duniya cewa lalle matsayar da malamai suka ɗauka cewa al'ummar mu bata nuna nunar da za a sake ta akan titi ta yi zanga-zanga ba. Saboda yanzu nan yan wato mutanen banza za su ƙwace me, za su ƙwace zanga-zanga. Kuma abin da ya faru kenan. In ma waɗanda suka shirya suna da kyakkyawan manufa ko su ɗin ba ɓarayi ba ne ba, amma ɓarayi da waɗanda ke masa wasan banza suka me, suka cika, suka warware wani abu. Amma duk wani abun za mu ci gaba da me, da haƙuri da al'ummar mu. Dama harkar da'awa ta gaji wannan. To amma ni abin da ba ni tausayi shine shiga hakkin wani, ka rubuta ƙarya akan wani, ka ajiye a Facebook ɗinka, sai bayan mutuwarka a wani rana ka ga ana dawo maka da wani abu la'alla baka nan. Wallahi Malam Muhammad Sani, yana daga cikin abin da ke tsorata ni wani lokaci, ko ina so ne magana akan abin da na sani kan wasu abubuwa, sai in ce ina tsoron kada bayan mutuwata a ce irin abin da za su dinga dawowa kenan, jama'a su dinga gani na yi faɗa a can gurin, na yi zagi a can gurin, ƙwanda wato ya maimaitu wa mutane bayan mutuwa ta su mun addu'a, na ba da fatawa akan gurin, na ba da amfani da anan gurin, na faɗa abin da yake kawai waɗanda ba wai rigima ko personal wani abu ba. To amma yanda suke tsammanin malamai ake ba su kuɗin fa, ba haka ba ne ba. Yanzu zan iya ba da misali, ga kowa na ji na ame a nan garin, tun daga zamana a nan garin har zuwa yau shekara na 30 na nan garin, duk garin Bauchi ba wanda taɓa naira miliyan 1 kyauta. Daga shekara 11 har zuwa yau ban taɓa amfana da gwamnatin jihar Bauchi ba ko da naira 100,000. Duk abin da ka ga na yi makaina ne. Ga wata malam. So amma yanzu kowa ya kalle ka, in ya gan kana da kyakkyawar riga ko ka saka mai, zai ɗauka cewa kana da alaƙa da waɗancan mutane ne. Ai gashi na san in ƙarya ne ba zan san faɗa ba, zan iya faɗa ba. In wani ya san ba haka ya zo ƙaryata, ya ce ko shi jami'in gwamnati ne, ko shi jami'in hukuma ne, ko shi wanne wanda ya taɓa sanin wani abu ya gindaya ya shigo lalitata na naira 100,000 da sunan an taimake ni ko an bani ko an agaza mu a matsayin wannan na almajiri. Amma haka wannan ba zai hana ba. Ga wata mallam, to ba ni ba kaɗai, muna nan da yawa kusan almajiran haka ne. Yanzu babu wani malami da na san cewa in ba kujerar ake ko umra ba a nan garin zaka ji an ce an bashi naira miliyan 3 ko naira, sai dai in ka ɗauki wani mukami na gwamnati. Saboda haka jama'a ya kamata su dinga kiyaye abin da suke faɗa. Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya ka a gurbin karantarwa da wa'azi da kiyaye da kira zuwa ga Allah a matsayin ka na mutum banza. Dole in ƙarya ne sai Allah ya bayyana, ya sa ya bayyana da kai akan me, akan hanya. Ban so waɗannan zantuka su fito me a bakina ba. Allah ya sani ba ina nufin kaina ba. Ni kam yaro ne matashi, na tabbata cewa za a iya ƙirga kurakurai na nan da can, amma damuwata shine gingima gingima malamai. Makomar al'ummar mu, jagororin mu su ne abin da yaro ɗan ƙarami ga malam wanda rubutun Hausan ma bai iya ba, ba ma turanci ba, Hausan ma bai iya yadda ake ajiye wasali ba, amma zaka ji yayi me, yayi a shari'a. Duk da yake cewa sau da yawa ni gwargwadon abin da na duba, wasu za ka ga dama can abokanan hamayyar malaman ne kawai dama suka samu don su yi zage-zage. Kuma wani abu mamaki shine wallahi ga wata malam ko a jikin malaman ni ban ga wani ko ɗaya damu ba, saboda dama kullum abin da muke karantar da dama tun yara 'yan islamiyya kenan, I'lam rahimakallahu ta'ala annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu arba'i masaila. Al-ula al-ilmu, wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu din al-islam bil adilla. الثانية العمل به, والرابعة الدعوة إليه, الرابعة الثالثة الدعوة إليه, الرابعة الصبر على الأذى فيه. إن ذاك كلا dole kai kawai haƙuri. Kuma wannan cin zarafin, abun da ya bani tsoro shine ba wai ba ƙungiya ɗaya aka yi wa ba, ba wai ba ɓangare ɗaya ake ba, haka kawai aka saka sai zamto cewa duk wani wanda ya zamto ramzin malintar addini abin cin mutuncin mutane ne a social media. Abun tsoro ne, a wato abun tsoro ne. Kuma alhamdulillah ta Allah ba ta su ba, Allah maɗaukakin sarki ya gwada musu karamarsu yanda gaskiya ta bayyana ba tare da an je ko ina ba, cewa dama aka yi ana tsoron wannan abun da wahala ya haifar da ɗa mai idanu. Mai hankali zai iya kaiwa ya duba wani masanin nazarin duniya, ɗan boko sun san shi, Albert Einstein, yake definition what is madness, yace hauka shine mutum ya kama hanya da niyyar ya bulle wani guri, sai ya je ya gamu da wani abin da ya hana shi bullewa, sannan ya sake dawowa kan wannan hanyar ya bi ta yanda ya bi ta da, kuma yana so ya canja ya samu sakamako wanda yake na daban. Wannan shine an yi ɗaya, an yi biyu, sau nawa nawa ke rikicewa zanga-zangan, ko ɗan shekara 10 zai iya bada misali a Najeriya ta rikice. Amma in ka faɗi haka sai su ce to ina mafitan? In ce ba ai sai a sake nemowa mafitar. Mu babban manufar mafitar mu shine mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wallahi in mun zanto mutanen kirki, bayan da Allah madaukakin sarki zai hana mu, zai danka mu a hannun waɗannan mutanen. Waɗannan kuma zantukan ba sa kore cewa Najeriya akwai zalunci, akwai zalunci, akwai son kai, akwai corruption. Duk wani abun da jama'a suke tuhuma da Najeriya akwai shi, akwai shi. Shugabanninmu akwai rashin kirki, akwai zaluntar mutane, akwai abubuwa ba su, amma kuma manzo Allah dama ya ce mana sai ya kunu ba'adi athara wa umurun tunkirunaha. Bayana za ku ga tsaban san rai da munanan abubuwa marasa daɗi. Sai suka ce ya Rasulullahi, ya zami? Sai manzo Allah ce ko dai ku sauke hakkin da ke kanku, in gaskiya ne ku yi, in ya kamata ne ku yi, in doka ne ku yi, sannan ku roƙi Allah hakkin da yake naku da aka hana ku, Allah ya bi muku kadinku. Mu mun tsaya irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, wanda yake da wani wanda ba manzon Allah ba ya je ya bashi tashi mafitar. Wallahu ta'ala a'lam.
Saka da alkhairi. Kuma yanzu kan kai tsaye bari mu je ga zango na biyu na shirin da za mu karanto tambayoyinku kamar yadda aka saba.
ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا وموعظة.
Za ku iya ci gaba da turo waɗannan tambayoyi a kan 07061212378. Na'am, to.
Mata sama da guda ɗaya, ya karkata zuwa gurin ɗayar, ya ƙyale ɗayar baya yi da ita, ɗayar ya ɗauke ta a matsayin mowa, ɗayar ya ajiye ta a matsayin bora a gida. To manzon Allah ke cewa ranar gobe kiyama zai zo a ɓangaren sa na dama a shanye. Wanda ya tashi da mummunar siffa ranar gobe kiyama ana sa zai sami mummunar makoma, wa iyaz billahi. Sannan zance na biyu akan cewa ke kuma kina ce masa Allah ya isa. Allah ya isa, mun sani cewa a Hausa ana amfani da ita a matsayin zagi, duk da yake cewa in ka ɗauki wato haƙiƙanin kalmar kamar mai da lamari ne zuwa ga Allah, to amma dai an ɗauke ta a bisa al'ada a matsayin baƙar magana ko magana na tura baƙar magana da ake faɗawa mutum idan ana so a gwada cewa wato an bashi da Allah, wanda kuma ba wannan kalmar ya kamata ki yi amfani da ita ba. Tsakaninki da mijinki mutuntawa, yi masa biyayya. In kina da wani abu da ke gani na zaluntar ki, musulunci ya tsara miki ya kamata ki bi hakkinki, ki bi kadinki, ba wanda ya hana ki, ko dai ki tuntuɓe shi ki masa nasiha, shi ma ki masa wa'azi, ko ki haɗa shi da iyayensa, ko ki haɗa shi da waliyansa, a zauna da waliyanki har a samar da mafita. In ya gagara akwai kotu duka a shari'ar musulunci, amma banda ba gaya masa baƙar magana, banda cutar da shi, banda kuma wato fito na fito da shi. Wannan in za a yi sai a bi shi da tsarin da na ambata. Saboda haka bawan Allah da aka ce kai mai jin karatun nan ne, mai sauraron wannan shirin ne, to ka sani cewa Amfanin karatu shine aiki da shi. Ba ma goyon baya, shari'a ba ta goyon baya, Alƙur'ani baya goyon baya, duk nassin shari'a baya goyon bayan mutum ya zalunci iyalinsa, ba ma ya zalunce ta ba, ya wulaƙanta ta ma, ya sa ta cikin ƙunci ma. Allah Maɗaukakin Sarki, wala ta'dhuluhunna litudayyiqu alaihinna, a wani guri, kada ka takura su, kada ka matsa musu, ka hana su sakat, ka hana su jin daɗi a gida. To wani irin wato saka abunan wulaƙantawa da takurawa ya kai a ce psychologically ka sa mutum cikin trauma? Ke tana matsayinta na mata, aka ɗauki kwananta ka ɗauki ka ba wa wata mata. Wannan shine zalunci mafi girma da za ka yi a cikin harkar aure. Ya kamata ka tuba ka koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, matuƙar dai kana so ka samu rabo ranar gobe kiyama. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce ya buɗe wa wani shago ne sai ya cinye kayan ciki, to sai ya ce ba zai ƙara saka kaya ba, ya haƙura. Wai shi ne aka ce masa wai hakan da ya faɗa rashin tawakkali ne, cewa bai ɗauki jarabawa ba, kuma wai kamar ya yi fushi da abin da Allah ya ƙaddara masa ne. Me gaskiyar hakan?
In ji wa? Wannan statement ɗin ko bayanin baya kan daidai. Duk mutumin da ya ba ma wani amana, idan wani ya ci masa amana, yana da hakkin ya yafe, in ya so ya bi kadinsa. Kuma duk lokacin da ka ba da ajiya ko kulawa da kayanka, sai ya kamata ka ƙirga, in ka zo karɓa ma ka ƙirga. Sayyidina Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda, kamar da Imam Bukhari cikin Al-Adab al-Mufrad ya rawaita, ya kasance duk wanda zai aika yakan ƙirga abin da ya bashi na aikan, in kuma ya dawo ya ƙirga abin da ya dawo masa da shi. Saboda haka duk wanda ya zalunce ka ko ya ci amanar ka, kana da damar ka bi kadinsa a mahanga ta shari'ar musulunci. Wannan kuma ai baya cin karo da ƙaddara. Ai ba musulunci ne ya baka dama ka nemi hakkinka ba, ba musulunci ne ya baka dama ka bi hakkinka ba. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin Bukhari, ba har an samu saɓani tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar a masallaci ba, saboda wani mutumi da aka ci masa bashi, aka kasa biyan sa bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo ƙara gurin manzon Allah. Wannan ya fahimci abin abu kaza ya kamata a yi, wancan ya fahimci abin abu kaza ya kamata a yi. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fito ba. Kuma sau nawa ana samun wani ya kai ƙara gurin manzon Allah an riƙe masa bashi. Wani lokaci manzon Allah ya nemi wanda yake bin bashin ya ɗan ɗaga wa wancan ƙafa ko ya ɗan ya abunan rage masa wani abu. Wannan abu ba gaskiya ba ne ba. Wannan tauhidi ne wanda ke na ƙuda kawai, da tauhidi ne na macuta wanda suke so su cuci mutane, sai su ce duk abin da ya same ko in aka zalunce ka, ka mai da ƙaddara. In aka abin da ake nufi da ƙaddara shine duk wani abin da ga ya faru, haka Allah ya ƙaddara sai ya faru. To amma ai ba duk wani abin da ai Allah ya ƙaddara ya faru ne Allah yake so ba. Ba kuma kowane abu dan ya faru ya zama to daidai ne shikenan sai ka miƙa wuya akan haka. Ba haka ake nufi ba. Ko ƙaddara ce za ka nemi hakkinka. Wallahu a'lam.
Wannan tambaya yake wai akan azumi nawa ake yi a wannan watan, kuma ya ce nawa ga wata ake, ina ga watan Almuharram da muke ban kwana da shi yake faɗa.
To yau dai shi ita ce ranar da ake sa tsammanin ranar ƙarshe a wannan wata, domin na ga sarkin musulmi ya sanar da cewa a dubi watan Safar daga yau. Watan ne kana maganan Safar ne, to shi ban san wani azumi da ake In kuma yana magana Muharram kuma, akwai azumumuka guda biyu da suka gabata a cikin wannan wata, ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata, azumin Tasu'a da Ashura.
Na Almuharram.
Azumin Ashura wacce wanda ake ran 10, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumtar sai yana kankare zunubin shekarar baya da shekara mai zuwa, wanda manzon Allah da yana yin sa matsayin shine ma azumin dole, azumin farilla. Daga baya da aka farlanta azumin watan Ramadana, sai ya koma yana yin Ramadana a matsayin dole, wannan kuma ya koma mustahabbi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yunƙurin zai yi azumin Tasu'a, cewa in Allah ya kai mu shekara mai zuwa zai yi, amma a gabanin shekarar ta zagayo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa gurin ubangijinsa. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce wai menene hukuncin zabiya? Wai malam, da gaske kashe su ake yi?
Saboda su ba mutane ba ne ba. Zabiya su ne irin mutanen da wato ko ake samun wani ƙwacewar wani yanayi na ƙilarsu ko haka, akwai abin da suke faɗa a kimiyya wanda a matsayin shi ke jawo wannan abun.
Melanin suke cewa.
Na?
Melanin suke cewa, wani sinadari na jiki.
Eh, to kuma dai yaya ne, Shine za ka su sun fito, su ba farare ba, su ba baƙaƙe ba, haka koɗe suke, kuma ba kalan Turawa ba, haka in ga gansu kamar alamar wani abin tsoro tsoro. To mutane ne, hukuncin su daidai yake da hukuncin mutane, ba bambanci tsakanin su da sauran mutane ko ɗaya, ba yanda aka ce a kashe su. Sai dai idan ka karanta wasu littattafan da suke koyar da tsafi ne, su ne za ka gani suna magana akan dabarun haukatar da mutane da dabarun kashe mutane daga nesa. Akwai ya kashe zabiya da amfani da wasu daga cikin ɓangaren jikinsu. Kasan akwai littattafan da suke karantar da tsafi. Wasu daga cikin 'yan uwana almajirai da suka yi karatun darni sun san akwai su, irin littafin Tarhuni. Na'am.
Ina so a ƙara yi wa mata wa'azi masu fita ba tare da sanin miji ba.
Ai mun sha faɗa cewa mace ta fita daga gidan mijinta ko da da sunan yaji ne ba tare da izinin mijinta ba laifi ne. Mun faɗa cewa Nana Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, duk da ta shiga cikin halin damuwa da ƙunci lokacin da aka tuhumce ta cewa ta yi zina, amma da za ta koma gidansu sai ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa mala'iku kan la'anci matar da ke fita daga gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba. Wallahu a'lam.
Wannan wai ta haihu ne watan ta 4, mijinta baya kwana da ita, da ta masa magana sai ya ce wai baya so ta yi ciki da wuri ne, sai ta ji haushi ta ce masa ba za ta sake kwanciya da shi ba. Ta ce yanzu haka watan su 6 ana haka, wai meye matsayin haka?
Duk sun kwaɓa abubuwa tsakaninsu, ba duk haka ya kamata su yi ba. Farko dai musulunci bai hana wa mutum ya dakatar da matarsa daga ɗaukan ciki ba, duba da wasu dalilai nasa, kamar baya so ta yi kunika ko yana so ta huta. In dai hana cikin ne kada ya shiga, wannan musulunci bai hana ba. Amma kuma hakan ba zai saka abin da Allah ya yi niyyar halitta, duk dabarar da aka yi ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya halicci wannan ɗa ko ƴa da ya yi niyyar halitta. In kuma Allah ya ga dama sai ya barka a matsayin wannan abin dabara ce, kuma ka tsallake kuma ka ci wannan dabarar, shikenan. Abu na farko da suka yi na kuskure, cewa da ya yi wai ba zai take ta ba har sai ta ɗauki tsawon lokaci saboda baya su ta ciki. Ai ba haka ya kamata ba. Ai kwanda ya sha ta sha magani in ma haka ne, ko kuma ya abin da yake shine mafi sauƙi, wanda tun a zamanin manzon Allah ana yi don a dakatar da shigan ciki, shine azlu. Shine idan mutum maimakon ya saukar da abin ɗinsa a cikin mahaifanta sai ya zubar da shi a waje. Jabir ɗan Abdullahi yake cewa kuna na azilu wal Qur'anu yanzilu, mun kasance muna yin haka a zamanin manzon Allah kuma Alqur'ani na sauka, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana mu ba, Alqur'ani bai hana mu ba. Hakan nan za ta iya shan magani, zai iya na ya rashin kamuwa da abin shigar ciki. Amma magana cewa tana da buƙata, domin ga dukkan alamu a tambayoyinta yana gwada cewa tana da buƙatan mijin nata, amma kawai saboda maslaharsa shi ya ce ba zai sadu da ita ba. To sai ya sani cewa wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Yanda ake so ta kyauta maka, yanda ake so ta biya maka buƙatarka, hakan nan ita ma ake so ka biya mata buƙatarta, haka ita ma ake so ka kyautata mata. Ba wai kawai wata baiwa ka ajiye a gida ba, ita ma 'yar adam ne, dukkan buƙatunta na 'yar adam ana so ka yi mata, har kwalliya da ado da gaye. Ita ma za ta kalle ka san tana da miji, tana da miji, ba wai wani haka gaina ku ba, ba wani haka kar Fulani su ce na soke su. Gaina ku a Fulatanci shine makiyayi, ba wai wani wanda yake haka ga rogo a baka bawo ba. Wannan haka ake so. Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, yake cewa na kasance ina yin kwalliya wa iyali na kamar yanda take min kwalliya. Kuntu atazayyanu limra'ati kama tatazayyanu ali. Saboda haka ya kamata su gyara. Cewa ita kuma ta yi fushi tunda shi ma ya guje ta har yanzu gashi wata 6 ta ma kaurace masa, sai ce baki da wannan haƙƙin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mijin ɗayan ku ya kira ta zuwa makwancinsa ta amsa masa, walau kanat ala tanur, koda tana kan tanur, shine kaskon suya, ma'ana koda a yanayin da bata shirya ba ko yanayi ne na tana ɗan cikin damuwa, maza maza ma ta biya wa mijinta a Buƙata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya ga abin da ya burge shi a waje, ya koma gida, domin duk abin da ya gani a wajen ta cikin gidan ma tana da shi. Duk wani wanda ke gwada cewa hakkin ki ne, ke kuma ki kare masa mutuncinsa, ba ki kaulace masa ba, ya ke so ya yi baiwar Allah. Duk wannan ba abin da ya haifar shine rashin shari'a, rashin sanin shari'ar musulunci. In kun san haka, sai ku zo ku gyara, ku samarwa kanku wata mafita, ba wannan da kuka ɗauka ba. Wallahu a'lam.
Da Allah malam, a mana addu'a wa Najeriya.
To, Najeriya dai ƙasar mu ce, kuma ba mu da wata ƙasa sai ita a duniyar nan. Duk inda muka je yanzu sai dai mu shiga ko dai da visa ko kuma da passport. Don ko da ƙasashen Afirka ko ƙasashen da ake ce musu na ECOWAS, dole in zaka shiga sai dai da passport. Kana nan ɗan Najeriya dai can ba sai an baka izinin shiga na visa ba ka yasa ka shiga wannan ƙasar. To kaga kuwa tunda baka da wani gurin da ya wuce maka Najeriya, ya kamata gurin zaman ka ka mutunta shi, kamar yadda ɗakin ka da kake zaune za ka gyara shi, gidanka za ka kewaye shi ka kiyaye shi, unguwarku za ku zo ku yi aikin gayya don gudun kada ku dinga cutuwa, garinku za ku ba shi tsaro, da dai haka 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 har ita kanta Najeriya. Wato gurin da ka saba, inda aka haife ka, wani guri ne wanda yake da daraja da mutunci a gurinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga lokacin da zai ƙaura daga Makka zuwa Madina, kaga dai ƙaura ce ta addini kuma tafiya ce ta hijira. Amma da manzon Allah ya bar bayan garin Makka, sai da ya juya ce, ya Makkatu innaki la ahabbil biqa'i ilayya laula anna ahlaki akhrajuni minki ma kharajt. Cewa garin Makka ke ne gari ne da nafi so, nafi ƙauna sama da kowane gari a duniya, ba dan mutanen garin sun kore ni daga garin ba da ba zan fita ba. Da manzon Allah ya isa garin Madina, sai da manzon Allah ya addu'an cewa ya Allah, ka sa mu so garin Madina kamar yadda muke son Makka. Kaga wato son gurin da kake zaune wani abu ne wanda yake ɗabi'a fitra. Wani mawaƙin Larabci na cewa biladi wa in baqat alayya azizatun wa ahli wa in bannu alayya kiramu, cewa garina ko ƙasarmu, wato ko da ina takura a ciki, guri ne mai daraja a gurina. Ka tambayi waɗanda suke da kuɗi, suke zuwa London, suke zuwa Paris, ko waɗanda suke tafiya garuruwa, za ka ga akan je da ɗan huta, amma da fa ana hutawan sai ga kuma ba inda ranka zai so dawowa kamar Najeriya. Ko aikin hajji ko umra ka je, sai ga kana ɗan kammala abin da ya kai ka, ba inda kake so. Nan ne akwai mahaifanka, akwai ƴan uwanka, akwai arzikinka, akwai komai naka. Saboda haka wannan guri ya kamata cancanci kai masa addu'ar wato zaman lafiya, kai masa addu'ar bunƙasa, kai wa mutanensa addu'an albarka. Saboda haka Najeriya, Ubangiji Allah ya albarkace ta. Na'am.
Malam, ina hukuncin matar da take tozarta mijinta a wajen wasu mutane, takan dinga yi wa mijin sharri da yawan zaginsa?
Ai duk matar da take zuwa waje take faɗin aibin mijinta ko take faɗin sirrin gidan aurenta, to wannan matar sai dole za a zauna da ita. Ka san ya zo a cikin hadisi, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bayan ya ajiye Annabi Ibrahim da mahaifiyarsa Hajara a garin Makka da Annabi Ismail a garin Makka, bayan ya koma ƙasar Falasɗin, lokacin Annabi Ismail har ya girma, har ya yi aure, har yana da mata guda biyu, ya yi shiga irin ta yadda ba za a gane shi ba, ko kuma su matan ba su ma san shi ba saboda tsawon lokacin da ya tafi ba su. Da ya zo sai ya je gidan ɗaya daga cikin matan Annabi Ismail, hadisin nan cikin Bukhari, ya ce mata, ya labarin mijinki? Ta koka masa halin da suke ciki da kuncin da suke ciki, ta dai tona sai asirin gidan aurenta. Sai ce to in ya zo ki ce masa wani dattijo mai kama kaza da kama kaza ya zo ya kuma tambaye ki, amma ya ce a miki in ya zo ki faɗa masa ya gyara ƙofar gidansa. Amma da ya wuce gurin ɗaya matar kuma ya tambaye ta kan halin da suke ciki, ta ɓoye asirin mijinta, bata faɗi sirrin gidan aurenta ba, bata faccaka wato darajar mijinta ba, bata yi abin da yake zai wulaƙanta mijinta ba. Shine shi kuma sai ya ce mata to mijinki in ya zo ki ce masa wani dattijo mai kama kaza da kama kaza ya zo, kuma ya ce a faɗa masa cewa ya ƙara mai ya wato gyara mai ya ƙara riƙe ƙofar gidansa, ya ƙara kiyaye shi, ma'ana cewa ya riƙe wannan matar. Haka kuma Annabi Ismail Da ya ji wannan nasiyan ya ce ai wannan babansa ne Annabi Ibrahim, kuma shi ke an umarce ni in riƙe ki ne, ke kuma an umarce ni in sake ki ne. Saboda haka duk macen da take wato faɗin sirrin gidan mijinta bata dace da zama a ko'ina ba sai wajen gidan. Domin ba matan da take mai daraja da mutunci za ta faɗi sirrin mijinta. In kin je kin faɗa wa mutanen duniya sirrin mijin naki, to su kina tsammanin cewa daraja za ki ƙara a idanunsu? Kina tsammanin cewa za su magance maki matsalolinki ne? Kina tsammanin cewa wannan shi zai warware miki damuwar gidanki ne? Babu komai, sai dai ki ci zarafin kanki, ki ci zarafin 'ya'yanki, ki ci zarafin mijinki, sannan kuma a kalle ki a matsayin wulaƙantattuwa. Kai auruwa ma ba za ki ba, ko ki zamto bazawara, domin an san cewa mai irin wannan ita ma yanda aka yi wancan shi ma haka za a yi ba wannan. Saboda haka wannan ba halin kirki ba ne ba.
Me hukuncin wanda yake haɗa sallar azahar da la'asar, magariba da isha, asuba kuma sai ya kai ƙarfe 8 yana bacci kafin ya tashi? Ita ce na ji mace ce ta yi nasiha har ta gaji.
To kaga dai daga dukkan alamu a wannan tambayar ba wai yana gwada cewa yana haɗawa ne dan uzuri ba. Kawai dai malar shine baya son sallah ne akan kari. Ba abin da za mu ci masa shine ai sallah ita ce ginshiƙin addini, wanda ya tsayar da ita ya tsayar da addini, wanda kuma ya bata ya ta saka ya sakaci da ita yana sakaci da addininsa ne, wanda ya rusa baya yin ta ya rusa addininsa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsakanin musulmi da shirka da kafirci shine ita ce sallah. Duk wanda ya bar sallah hakika ya bar addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya yake cewa wanda yake wasa da sallah ranar gobe kiyama zai tashi ƙarƙashin tutan Fir'auna da Haman da Ubay ibn Khalaf. Wanda ya tashi a ƙarƙashin tutan Fir'auna ai ya san makomarsa. Dan Qur'ani ya faɗa cewa Fir'auna zai jagoranci waɗanda suke ‘yan tawagarsa zuwa wuta, ya qadimu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nara, inji Allah subhanahu wataala. Haka nan zai jagorance su zuwa wuta. Saboda haka in kuma lalaci ne ya saka baya ma sallar har zuwa ƙarfe 8, to kaga wannan ya shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ke faɗa wailul lil musallin, azaba ba ne ya tabbata ga masu sallah, alladhina hum an salatihim sahuna, waɗanda suke wasa da sallah, wanda Allah ya siffanta su a cikin Alqur'ani, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Cewa dama can sallar ma ta ganin idanun mutane suke yi. Duk wani mai sallah da lalaci wanda yana jin sallah a matsayin nauyi, maimakon musulmi ya zamto cewa sallah tana ƙara sa masa nishaɗi ne, wanda ya saba da sallah, wanda yake son sallah, ya ka tambaye shi yadda yake ji idan ya yi sallar asubahi a cikin jam'i, an rangada masa karatu, irin wani farin ciki da wani jin daɗi da annashuwa da yake ji bayan dawowa daga sallah. Amma duk wanda yake bai da imani ba zai ji wannan abu ba. Saboda haka abin da zan ce miki, ki ci gaba da kwami wajen jan hankalin mijinki da masa nasiha cewa lallai ya ci gaba da yin sallah. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa Allah ya albarka wa matar da za ta zuba ruwa a kafar mijinta ta tashe shi sallar asubahi. Saboda haka ki zamto masa mai taimaka masa kan aikin alheri, ko da ko abin zai kai zuwa ga ya kai ki ƙara, dan ba za ki asara ba. Idan ki zamto cewa zai hukunta ki ko zai kore ki daga gidansa madan kina ce masa yayi sallah. Dan wanda baya sallah fa, in dai ya zamto sallar ne gaba ɗaya baya yi, to ba musulmi ba ne ba. Ya kamata mu san da haka. Ko da ana kiran ka sunan musulmai, kana yawo a cikin musulmi, ana ganin ka a matsayin jagoran musulmi, in dai baka sallah a mahanga irin da shari'ar musulunci, kamar musulunci. Wallahu a'lam.
Saka tambayar mu ta ƙarshe ma yau tana da alaƙa da sallan, cewa yayi wai ya shiga wani mummunan hali na rashin sallah kuma lafiyansa ƙalau, haka kawai idan lokacin sallah yayi sai ya ji ba zai yi ba. Ce to Ubangiji ya taimake shi ya dawo kan daidai yanzu. Ya ce yanzu sallar da bai yi ba zai biya kenan, ya ce dan ya yi kusan wata 3 baya sallah.
Mun sha faɗa a cikin wannan shirin cewa a ra'ayi mai kyau cikin maganganun malamai, dukkan mutumin da ya bar sallah da gangan, da gangan, da ganganci, Malam Muhammad Sani, kuma har lokacin sallan ya wuce, tunda sallah Allah ya ce akwai lokacinta, a lokacinta nan kuma ba inda aka ce in ta ya wuce karama. Ka san wannan magana jama'a za su ji ta bambara kwai, cewa ba inda aka ce in lokacin sallah ya wuce karama a cikin Alkur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa iyaka Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance akan mu'minai a matsayin lokaci wanda aka ƙididdige shi, aka kiyaye shi, aka framing ɗinsa. Kamar yadda in kai sallar azahar gabanin lokacin azahar ya shiga, misali da hantsi, sallar ka bata yi ba. Hakan nan kuma idan kai sallah bayan lokacin sallar azahar ɗin, Sai a tambaye ka wa ya sa ka yi. In barci ne ko bisa ko mantuwa, to wannan kaga akwai hadisi: man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha mata dhakaraha fa innahu lawaqtuha, inji manzon Allah. Wanda yayi mantuwa ko yayi barci bai sallaci wata sallah ba, to sai ya sallaci ta in ya tashi ko in ya tuna a wani lokacin da zai yi, saboda mantuwa ne yasa bai yi ba, shine lokacin ta, inji manzon Allah. Ba za a ce yayi sallah ba a cikin lokacin ta ba. Amma da gangan da ganganci, babu nassin shari'a da ya ce sai ka nama rama. Wani zai ce ya zaka ce haka, haka muka saba. Bawan Allah, natsu, bi a hankali, dubu a cikin dalilin shari'ar musulunci ka kawo, ba za ka samu ba. Wannan ya saka su Imam al-Harawi, su Ibn Battah, su Ibn Taymiyyah, su Barbahari, da yawa daga cikin malamai suka tafi cewa dukkan mutumin da ya bari lokacin sallah ta wuce masa da gangan, to ba ramawa zai yi ba. Ba wai dan an ce ba ramawa zai yi ba kamar ana nufin cewa abin da sauƙi kenan. A'a, girman ai, domin in aka ce karama, an karama ba shi kenan ba, ai abin ya wuce. Amma ana maka faɗa maka ba a san ina ya ne makomarka ba, kawai Allah ne ya san makomarka. Saboda haka komai zai iya shafar ka, irin abin da Allah yake faɗa na waɗanda suke wasa da sallah. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bari mu je ga zangonmu na ƙarshe. Kafin nan za ku iya ci gaba da turo saƙon text ko WhatsApp akan 07061212378.
وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
Layinmu da za mu karɓi kira kuwa 07061828947. Zan maimaita: 07061828947. To, za mu fara ɗaukan kiraye-kirayen. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Me tambayar ka?
Tambaya shi ne wanda idan mutum ka hana shi aikata wani abu, idan ya ki, za ka iya barin ko kuma za ka ci gaba da koya masa?
To, akramakallah, wai mutum yana laifi ka hana shi ya ƙi, to kamata yayi ka bar shi ko kuma ka ci gaba?
To idan dai kana tsoron kada wannan laifin ya shafe ka, ko kuma kai ma za ka iya shiga ciki, ba ka da wato garkuwa da za ta iya kange ka na afkawa cikin wannan abun. Kuma dama to ka nisanci wannan abu shine abin da ya fi. Amma yanzu misali in kai dama ɗan hisba ne mai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wannan matuƙar ana laifi ba za ka ji gaji da hanawa ba. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Muhammad Sani, barka da aiki.
Barka dai.
Allah ne barka. Ina tambaya guda ɗaya, malam.
To yi tambayar ka.
Malam, ina hukuncin da idan suka yi alwala za su je masallaci, suka fahimci cewa liman ya yi, sukan yi gudu don su ci wannan raka'a.
To
Amma mutane tambaya ma ga mutum da kabbaran ikama inda kabbaran tafiya rukun yakan iya yin gudu, sai ko ya ce Allahu akbar, ko sai sun kai rukun ko ba tare da ya isko safun da yanke ba, ko dai safu ne daidai da ba gabatin ƙofar masallaci.
To za ka ji amsa insha Allah waɗannan.
To duk da cewa abin nan tambayar ta zo a tsatsake, ban fahimce shi sosai ba, amma in na ɗan fahimci abin na fahimta, ina tambaya ne kan irin waɗanda suke zuwa masallaci don a gurguje don su riski raka'a, musamman idan liman ya yi ruku'i, cewa wannan gudun da suke yi me matsayinsa.
Network ɗin. Liman raka'a. Tabbas.
Dalili, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana sallah sai ya ji alaman wani irin wannan tafiya a gurguje ya shiga cikin sahu ya yi ruku'i. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah sai ya tambaye shi, ya ce masa me ya faru da shi, sai ya gaya masa ga irin abin da yi. Sai manzon Allah ce masa zadakallahu hirsan wala ta'ud wala ta'ad wala tu'id. Haka malamai suka rawaci riwayan cewa kada Allah madaukakin sarki ya sa maka, ya ƙara maka kwaɗayi da kuma himma da son ganin ka yi sallah, ka riski sallah, amma kada ka ƙara, ba kada ka ƙara irin haka. Amma da za a ce mutum a natse ne yana gudun kada ya ruku'i ya kuce masa daga nesa, sai a kabbararsa a natse a shi ɗayansa, sai ɗan diddika ya riski Liman a haka, shi wannan bai ba laifi. Akwai hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa wasu daga cikin sahabban da suka yi a haka a matsayin ba su aikata laifi ba. Sannan tambayarsa ta biyu da ya ce ina matsayin kabbara, shin za a yi kabbarar harama ne tare da kabbar tafiya zuwa ruku'i? Amsa a'a, kabarbari ne guda biyu, kowace mai cin kashin kanta. Ya kamata mutum ya yi kabbar haramarsa sannan ya tafi zuwa ga ruku'insa. In har ka yi abunan kabbar ruku'i a gabanin ka har ka kammala kabbar, liman bai ɗago ba ko liman bai gama ɗagawa ba, to shikenan ka riski wannan ruku'in. Ya kamata mutane sani cewa kabarbari ne guda biyu, kowace mai cin gashin kanta. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Ana fara magana da Shamsuddin Ahmad.
To muna jin ka, yi tambayar ka Shamsuddin.
Yawa, na ce malam, tambaya ne akan abin da ya shafi biyan azumi wa mamaci.
To.
To wasu suna cewa kawai wanda ya fi tabbatuwa shine idan ya yi bakance. To kamar na Ramadana, wanda Ramadana ya kama mutum yana da rai kuma ya zo bai warke ba ya gama Ramadana Allah masa rasuwa. Shin ita wannan azumin ba za a iya ba ne sai ta bakancin ne, kuma in da a biya din dole azumin ne ko har da ciyar da a iya ciyarwa?
To za ka ji amsa.
To cewa wannan ya shafi azumin bakance ne, tabbas ya zo akan bakance ƙarara, kamar yadda wata mata ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mahaifiyata ta yi bakance za ta yi azumi kaza kuma ta rasu gabanin ta yi wannan, ta cika wannan bakancen. Ya zan yi? Manzon Allah ya ce mata, da a ce mahaifiyarki tana da bashi a kanta, za ki biya mata bashin da ke kanta? Ta ce eh. Sai manzon Allah ce ai bashin da Allah ke bin ta shi ya fi cancanta da a biya. Kaga wannan akan bakance ƙarara. Amma zance akan cewa duk wani azumin da ba bakance ba, kamar azumin watan Ramadana, ba sai an biya ba saboda babu nassi akai, sai in ce to ina ruwayar Muslim da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuhu. Dukkan mutumin da ya mutu akwai azumi a kansa, kaga azumin wajibi kenan, sai waliyansa su biya masa wannan azumin. Kaga wannan ya haɗa azumin bakance ko ba bakance ba. Shi kuma karan kansa mamacin, Allah da ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda yake mara lafiya ko matafi to zai biya a wasu kwanaki ne. Kaga hatta mamaci zai biya a wasu kwanaki ne, asali abin da ke kansa. Kuma da ya rasu akwai wannan bashin ame a kansa, bashin Ubangiji ne, saboda haka sai ya biya. Wannan zancen cewa ya shafi bakance ne, lalle akwai hadisi karra akan bakance, amma kuma akwai hadisan manzon Allah da suka zo a buɗe, kamar hadisi da na karanta maku yanzu daga cikin Sahih Muslim cewa man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu aw kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi maganan ciyarwa.
Ciyarwa kamar ya?
Ya ce dole ne azumin ko za a iya ciyarwa?
A'a, ba magana. Ai inda in ana bin mutum azumi, azumi zai yi. Yawa, in ana bin mutum ciyarwa kuma ciyarwa zai yi. Bayan da za a ce dan akwai azumi akan wannan naka ya mutu kuma kai ka ce ba azumin za ku yi ba, a ciyarwa za ku yi. A'a, ai ba ciyarwa ake bin sa ba, azumi ake bin sa, saboda haka azumi za a yi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Sunana Muhammadu Mai daga anguwan Bakin Kura.
Ji a gurguje yi tambayar ka, muna da minti 1 ne kawai.
Tambaya na ƙwaya ɗaya ne shine. Malam, duk mutumin da ake tashin sa magana zuwa sallah asuba bai tashi har mutum ya dan fara shi ma kaman fusata, amma shi ba magidanci ba ne da haka, matashi ne. To mai tashin san har ya fara fusata ya dan rabu da shi haka, shin wanda ya bar tashin san yana da laifi ne ko kawai shi bai da matsala?
Ai za ka yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne gwargwadon iyawarka. Wadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim musaitir. Kai wa'azi, kai mai wa'azi ne, kai mai tattarwa ne, kai ba mai tilasta mutane ba ne ba. Wa ma alayka illa balagul mubin. Babu abin da ke kanka sai isarwa da kuma salo da zance wanda yake mabayyani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi qalbi fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. In ka ga mummuna sai ka hana shi da hannunka, in ba za ka iya ba sai ka hana shi da bakinka, da kanka ko da hannunka ko da bakinka, ko da hannunka ko da bakinka ko kuma da zuciyarka. Shikenan, in ba za ka iya ba, ka iya abin da za ka iya, Allah ba zai kama ka ba.
Sai ka kyamaci abin da zuciyarka. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma da haka ne ma muke kawo ƙarshen shirin namu tambayi baya ɓata na wannan makon. Wani mako idan Allah ya kai mu muna ɗauke da wani sabon shiri. Ku ci gaba da turo tambayoyinku akan 07061212378. Ga waɗanda shirin ya wuce su kuma suna so su sake kallo har ma da shirye-shiryenmu na baya, ku garzaya shafukanmu na Facebook ko shafin Ibrahim Disina ko na Albarka Radio. Duka shirye-shiryen suna nan, za ku iya sake bibiyar su. A madadin dukkanin wato waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Usman Muhammad Bambiyo da ke ɗawainiyar sada mu da ku a shafukanmu na Facebook, sai kuma Umar Faruk ɗan Mama da ya sada mu a mita 97.5. Dr. Ibrahim Adam Umar DC na malamin namu a kullum shi ke amsa tambayoyin kuma yake ɗaukar nauyin shirin. Muhammad Sani Mu'azu da na gabatar ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأوشك اليأس أن